Shi girmansa a iya gadamin da yake, ba sai an jera shi da ɗaha ba, don kwanan rigimar mu take. Ka san du girman mai girma to da akwai gejin da yake, shi kuwa annabuwa ya gano ƙarshen girman darajar da yake. Tuntun ya yi wa halitta rata, to yaya ratar ku take? Ya ka gano nisan ratar Allahu da bayi yadda take? In dai ka gama aunawa to zo ka gaya min yadda take. In ce ma haka annabi ya bai wa kowa rata sai ka riƙe, dan ba wanda ya kai shi kusantar Allah ya je inda yake. In aka ce Allah a gaban sai annabi ka ji ajin da yake.
In dai ga manzon Allah, girman kowa shafe shi muke.
Allah ƙara ɗaga shi ka sauke uban kowa a ƙasansa yake, wanda ya girmi zaman duniya inuwarsa ce ta zo mu riƙe. In bai zo ba a inda ya zauna can a ina 'ya'yansa suke, ko ku sahabbai ko ku iyaye ba shi da su a gurin da yake. A duniya muka gan shi da su amma shi fardin ne mu riƙe. Hikimar haifar 'ya'yansa da ya yi koya mana tarbiyyarsu yake, hikimar zama da sahabbansa koya mana mu'amalarsu yake. Kai hikimar bazuwansa mutum wani babboye girmansa yake, zai zo cikin mu sai ya shigo da irin ƙirar siffar da muke. To Allah ka yi mai tsira marashin adadi ƙaunarsa nake.
In dai ga manzon Allah, girman kowa shafe shi muke.
Sada batula mai ƙarfin ruhi kallon Jibrilu take, wanda ta gagar masu faɗa su faɗo ta kamar dai yadda take. Masu faɗar girman ta na hango sai neman girman da suke, na ce musu annabi ne girman ta su daina bulayin nan da suke. In suka ce ‘yar annabi babu saman wannan matsayin da take. Na tuna wanda suke shekara a gun yaƙi hango su nake, kafurai na tsoron yaƙin su kuwa har shauƙinsa suke. Kai in annabi ya aike su fa ko zaki ƙyale su yake, su har rai na gudun dokinsu suke, kaga har ɗaukansa suke. Kai dole ma mu gaida sahabbai sun wuce yadda faɗin mu yake. Ba ni guri in ce asalamu ala gurbin da ilahu yake, annabi sannu salamu alaika ina girma ga waninka yake. Jinka ake ba a san ka ba annabi ya sunan kadamin ka yake, ya daga ban kudura girman makansa a can bayan ka yake. Ba wani mai girma a gaban ka na Allah ya lamarin ka yake.
In dai ga manzon Allah, girman kowa shafe shi muke.
Kai na kasa fahimtar al'amarin ku gaya min yadda yake, wanda aka yi tun kafin a kaki suna ya sunansa yake, wanda aka yi tun ba yare to ya asalin yarensa yake, wanda aka yi tun ba siffa to ya asalin siffarsa take, wanda aka yi tun kafin sauti ya sautin maganarsa take. Taka da lafiya dai mai babbar halara burge ni kake, kowa yadda ya san ka yake ɗaukar ka a barka a yadda kake. To yaya kake ba a ina kake yaya gundarin ka yake, ba girma kuma ba matsayi matuƙar da akwai ƙarfe su kake. Dan haka in dai zan hango girman ka wajen sama shi nake. Albishirin ku masoya annabi yau da akwai murnar da muke, mun gama gano duk wani mai girma da akwai gejin da yake, sannan duk wani mai girma asalin girman daga ɗaha yake. Duba wanda ya girma da kansa ashe rabuwa da ɗaha suke. Lallai gwaninmu ya fi gwanin su matattafa mai sansa muke. Innamallahu al-mu'ti wa ana al-qasim a faɗin da yake, Allah ne mai bayarwa shugaba ya raba fasarar da muke. To in dai haka ne shi ne ya raba musu duk girman da suke, in dai shi ne ya ba su ba dan shi ba ya sunan su yake, da zai karɓe girmansa Da ku sun zama kango yadda suke.
In dai ga manzon Allah, girman kowa shafe shi nake.
Eh, na yarda da kowane girma, kar da ku ce kushe su nake. Amma an aka ce manzon Allah, take girman su muke. Kai ba ma mai girman, tun da shi ne ya ba su yanda suke. In ku akwai wani ɗa da ya girma da kansa, ina asalinsa yake? In ka ji kalma ta bata ma baka bani wuri da gwanin ka nake. Wanda ya hau kalmar girma ɗaya ne, jan kunnen kauni muke. Ko dabba ta san shi ɗaya ne, don haka har gaishe shi take. Ko ya mutum ya rabu da annabi, to mu har gaishe shi muke. Mun ga batun manzon Allah zani shi ma shafe shi muke. Ba a yi wa annabi tsara, dan Allah a kula a fake. Zauna da lafiya kadarar Allah, Mahamudu ziga ka nake. Miƙe da lafiya dai girman Allah, yau ko ka nake. Tunda na ɗanɗana san ka, waninka idan na tuna shi tsanarsa nake. San ka nake dan kai, ba dan buƙata wani bararin ka nake. Allah bar da annabi ko ba rai abadan a wajensa nake. Allah ƙara kula da sharifi jikan annabi, haka yake. Sarki ne kwana uku ba sharif a cikin tafiyar da muke. Ga wani ɗanka cikin ahbabu yana da irin aikin da kake. La uzura illa uzura Rasulullahi takensa yake. Allah kai mai abin da duka ya ɗarsa, ni roƙonka nake.